Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. Da fatan al'umma suna cin jin daɗin karatuttukan da muke kawo muku a wannan tasha tamu mai albarka ta Zumuncin mu TV. Allah ya bar zumunci, amin. A yau insha Allah wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku wani gajeren karatu mai taken babban kuskure ne mutum ya ce duk abin da Annabi bai yi ba ba zai yi ba, bid'a ne. Wannan babban kuskure ne wanda manya-manyan malamanmu shahararru kuma haziƙan matasan malamanmu Sheikh Abul Fathi Sani Attijani da Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa za su gabatar mana yanzu. Musamman kowa ya san a wannan zamanin ana ta samun fahimta daban-daban da za ka ji ana cewa duk abin da Annabi bai yi ba idan mutum ya yi shi a musulunci bid'a ne. Wanda insha Allahu wannan fahimta yanzu wa'annan manyan malaman namu za su warware mana wannan fahimta a cikin Alkur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fahimtar magabata na ƙwarai insha Allahu. Yanzu ba tare da su ɓata lokaci ba, Allah ya yarda yanzu za mu sada ku da wa'annan zaratan malaman namu don a ji karatu. Kafin nan, idan ka san da Allah kai sabon zuwa wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV ne baka danna mana subscribe ba, ka daure ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kuma da Allah jama'a a danna mana like, kuma da Allah a yi sharing, a yaɗa wannan karatu ya je sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Shai akwai yawanci ana tambaya, shin abin nan da kuke yi, shin annabi ya yi? Saboda wani ya taba tambaya wurin maulidi da ya ga ana zikiri, ya ga malami ya zai yana aihuwa, shi tambaya, ah to malam, Tijjaniyan nan da kuke yi nan, shin annabi ya yi? Shi kowa shi malam ce a kwantar da hankalinku. Baba ya haƙuri, bari in tambaye ka, shin annabi zai Shehu Tijjani zai Muhammadiyya ko dai annabi zai Tijjaniya? She baba ya ce bai gashi ce to a'a, kai da kanka zauna ka ba ma karatu ba, ka zauna ka yi tunani, annabi da Shehu Tijjani wa ya riga wani zuwa? Abin da malam saboda malam Awul Fatih, na so ka muna wannan magana, yawanci ana yawan tambaya ta ce abin nan da kuke yi, shin annabi ya yi? Yawanci bakin magana me kenan zaka gaya muna, Shawul Fatih?
To bismillah, salatu salam rasulullah. A taƙaice ai wannan yana ɗaya daga cikin ƙada yadda za a tattauna, wanda mu abin da malamai suke ake kai a ilmance shine at-tarku laysa bi hujjatin fi dinina. Annabi bai yi ba, ai ba hujja ba ne a addini, hujjan wawa ne. Wanda kaje yana cewa annabi bai yi ba, ai hujjan wawa ne. Kai yanzu in na ritsa ka na rikito maka abin da malaman ka suke yi da kai kanka kullun sai ka yi da sunan kuma wajen ibada addini wanda manzo Allah bai yi ba, ba ka iya kare kanka ba. Da yawa suna nan. To don haka annabi bai yi ba, amma annabi ya hana shi ne hujja. Fa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Annabi ya ce ga kaza ku karɓa hannu biyu kar ku saba. Yace ku bar kaza to ku bari. Amma cewan bai yi ba, a'a, wannan ba hujja ba ne. Saboda sahabbansa a lokacinsa sukan yi abu, kaga ba su ga yayi ba, amma kuma sai su yi. In sun yi din kuma ka san me abin da zai baka mamaki, ai akan ce to ai dama sunna takan zamanto manzo Allah in ma ya faɗa ne, in ma ya aikata kai, ko ya faɗa, ko ya ga an yi bai ce komai a kai ba, ba shine sunna ba. To sahabban manzon Allah sai suka yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kafin manzon Allah ya bayyana ra'ayinsa cewan abin yayi daidai ko bai yi daidai ba, Allah yakan yi stamp, annabi sai ya biyo bayan stamp din Allah sai ya ce abin yayi.
To
Kuma sahabban manzon Allah sun yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai yi ba. Kage misali, wata rana ana sallah, da aka yi ruku'u aka taso aka ce sami Allahu liman hamidahu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi, wani sahabi sai ya ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi mil as-samawati wal ardi wa ma bainahuma, har zuwa ƙarshen hadisi. Wannan sahabin da yayi, sai da aka gama sallah, manzo Allah sai ya juya sai ya ce wa yayi magana ɗazu a cikin sallah ya faɗa abin da ya faɗa ɗin nan? Kana fahimta wannan, sarki zaki?
Sosai.
Sahabin nan sai ya ce, sahabin nan sai ya shiru, ya zata wani abu ne, sai ya ɗaga hannu ya ce ni ne ya Rasulullahi. Manzo Allah sai ya ce na ga mala'iku sama da 30, in ji manzo Allah, mala'iku sama da 30 suna rige-rigen, daga cikinsu suna rige-rigen wa zai rubuta wannan kalmar da ka faɗa ɗin, saboda nauyinta da ƙimarta a gurin Allah.
Allahu.
Ka fahimce ni?
Ko ba annabi ya Na'am.
Yawwa, annabi ya faɗa. To abin da zaka cire a nan, wani zai ce to ai annabi ya tabbatar da shi. A'a, ka gane fiƙihun karatun. Ladan da wannan sahabin ya samu na mala'iku 30 suna ƙoƙarin su zo su rubuta, ya samu ladan kafin tabbatarwan annabi ne ko bayan tabbatarwan annabi?
Haka ne, kafin tabbatarwa. Na'am, na'am.
Thank you very much. Ya samu abin kafin tabbatarwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe, kaga cewan sahabbai ba su fahimci cewan abin da annabi ya yi shi kaɗai ne, shi kaɗai za mu yi ba. Da sun fahimci haka, da wannan sabon ba zai yi ba, saboda manzon Allah bai yi ba. Sayyidina Bilalu ya manzon Allah ya ce na ji sami'tu khashkhashatan alayka fil janna, in ji manzon Allah ya ce sayyidina Bilalu, na ji takun takalminka a cikin aljanna, na je aljanna sai na ji takun takalminka tap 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 tap. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayyidina Bilalu, me kake yi? Sayyidina Bilal ya ce ai ya Rasulullahi, duk lokacin da na samu hadasi ko na shiga bayan gida ko na yi wani abu, in na yi tsarki sai na yi alola, sai na yi nafila raka'a biyu. Manzo Allah ya ce to da wannan Allah ya baka wannan abu. Kaga sayyidina Bilal ya ga manzo Allah yana yin nafilan ne yayi? Bai ga manzo Allah yana yi ba. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ladan da Bilal ya samu sai da annabi ya tabbatar da shi ya samu lada, ko kafin manzon Allah ya tabbatar da shi ya samu lada har Allah ya bashi aljanna? Kafin manzo Allah ya tabbatar da shi.
Ya samu.
To saboda me? Sahabbai sun fahimci cewa man sanna sunnatan hasanatan ɗin nan, wanda ya sannanta wata sunna mai kyau, matuƙar bata ci karo da shari'ar musulunci ba, to babu mai zuwa ya ce manzon Allah bai yi ba sai ba kauye, sai jahili. Dole ne kawai wannan, saboda ga sahabbai sun yi abu manzo Allah bai yi ba, kuma kafin annabi ya karrarar da su akai ya tabbatar da su, Allah tabaraka wata'ala ya ba su ladan wannan abin.
To.
Bayan an ba su lada sannan manzon Allah ya sani ya kuma jinjina musu. Ashe kaga cewan annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi kaza ba, wannan hujjan wawa ne. Kuma bil akhas, idan an zo yau da mai faɗan wannan maganan annabi bai yi ba, ba za mu yi ba. Da mai faɗan haka ba a kama karam kana yin abin da annabi bai yi ba, to da kana da hujja.
To. Na'am.
Amma an kalli masallacinka bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari ba. In an kalli sifan da'awanka bayan da manzon Allah ya bari ba. Huduban juma'anka bayan da manzon Allah yake yi ba, bai yi irin naka ba. Komai naka musabakarka annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Bil'ahara sarki zaki, yana ɗaya daga cikin abin da za mu zo mu yi karatu a kai, amma bari in ba da misali akan wannan kadiyar.
To.
Malamansu da suka ɗora su kamar Bin Baz da Usaimin, annabi bai yi ba, annabi bai yi ba, bid'a, bid'a, bid'a. A nan fejin mun sha karantawa, sai aka zo aka kama malam Usaiminu da malam Bin Bazu akan abin da ya shafi du'a'u khatmil Qur'an, addu'a na khatama alqur'ani a cikin sallah da azumi. Na farko dai addu'ar a cikin sallah, kaga ƙarya kake kace mata ba ibada ba ne. A cikin sallah ana sako al'ada a cikin sallah ne? Kana sako al'ada ka zama kafiri. Dole ya zama ibada ne. Addu'ar khatama alqur'ani. Ƙarshe su biyu da aka tambaye su menene hukuncin addu'ar khatama alqur'ani, Usaiminu da Bin Baz da bakin su suka faɗa suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai yi ba. Ka fahimci wannan sarki zaki?
Na'am.
Annabi bai yi ba. Amma tun da mu mun tashi mun ga cewan malamanmu suna yi, waɗanda suka gabace mu suna yi, to mu ma ba laifi za mu iya yin wannan abin ko da manzon Allah bai yi ba. To ashe ni ma idan na tashi ka kaddara kadiyar maulidi ko kadiyar Tijjaniya da kadiyar zikiri, sai na ga wasu magabata suna yi, sai ka zo ka ce min annabi bai yi ba, malam Usaimin ya ce, malam Bin Baz ya ce, sai in ce a shi ga du'a katimul Qur'ani ya faɗa annabi bai yi ba yake yi, ni ya raina wa wayo, ni zai zo ya ce min kaza. To irin waɗannan ƙadaya suna nan. Saura minti ɗaya. To abin da nake so in karkare a kai shine magana abin da ya shafi wanda za mu zo mu yi, mun fara cewan salafiya da salafiyanci.
Eh.
A minti ɗaya na akwai abin da malamai suke cewa la mushahata fil istilah, ba a damuwa da suna. Ni ba Tijjani ne, ni ba ƙadiri ne, a'a ba sunan Tijjaniya ba, meye a ƙarƙashin Tijjaniya? Ba sunan Ƙadiriyya ba, meye a ƙarƙashin Ƙadiriyya? Idan an zo ba sunan wahabiyya ba, meye a ƙarƙashin wahabiyya? Shi zai ba mu yi tafsili. Tijjaniya sai muka zo muka duba la ilaha illallah ne, Istighfari ne, salatin annabi ne. Qadiriyya ita ma la ilaha illallah ne, istighfari ne, salatin annabi ne. Wannan bai ci karo da musulunci ba, bamu da matsala da shi. Wahabiyya me a ƙarƙashin sunan? Sai muka zo muka duba kafirtawa ne, bid'antarwa ne, mujirmantarwa, yankawa da kashewa da dasa bama bamai, sai mu ce wahabiyya ta ɓaci saboda abin da ta ƙunsa, ba wai sunan ba, a me ta ƙunsa na kisa da dasa bama bamai da kafirtawa.
Haka.
Tijjaniya tana da kyau saboda me ta kunsa? La ilaha illallah, istighfari, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fama fihi dhikru shaykh aw dhikru ghairihi. Haka Tijjaniya take. Fa wurdi li da'il abdi aini dawa'i.
Mun gode ya.
To insha Allah zamu da dai mu ci gaba magana, akwai abin da nake so in ƙara sa, amma lokaci na yayi shi Muhammad Nasir.
Haka. Faɗi, Shak Man Nasir, kai ka fara wanda muka fara bugowa. Mun so da kamun ka sauka kai wani abu ka dan taba wannan magana. Annabi bai yi ba, to ya kuke yi? Mun so ka kai.
Mun gode Nasir.
To bismillah Shak.
Da kamun ka sauka.
Eh, Shek, ka sa mute wurinka.
Ka sa mute, sai ka cire mute sai Muhammad Nasir.
Ah, ba mu jin ka. Eh, ba mu jin Shek Man Nasir. Akwai
Wala ba ma jin ka Sheikh. Yawwa, to yi magana yanzu mu ji.
Yanzu fa.
Eh, yanzu muna jin.
Yawwa, muna jin ka yanzu.
Bismillah.
Yawwa, to abin da nake magana akai shine kamar a jawabin da na ji Sheikh Abdul Fatih yayi game da wannan matsala, matsala ne mai girman gaske, musamman cewa annabi bai yi ba, me yasa kai kake yi?
Eh, now. Now.
Shi addini abubuwa kala-kala ne. Da yawa idan mutum ya sani, ko da ma abubuwan da ya shafi addinin musulunci ne, akwai abubuwan da manzon Allah ya yi, akwai abubuwan da kuma manzon Allah bai yi ba amma ya ba da damar a yi. Akwai abubuwan da kuma annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi sai bai ba da iyaka ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Misali, idan muka koma ko da abin da ya shafi kamar sunnoni ne, zaka ga akwai sunna da manzon Allah sallama zaka ga yayi, amma adadin da manzon Allah ya sallama bai haddade ba. Wanda in ka duba al-azkar na al-Imam an-Nawawi za ga yayi bayani akwai abubuwa wanda suke ibada ne masu adadi, akwai ibada masu lokaci. To kowanne idan misali yanzu sallah aka ce raka'a biyu ne sallan asbahi, ba za ka yi raka'a uku domin ka iya ibada ba, sai ka ce ka ƙara wa Allah wannan, a'a, ba a neman wannan ƙarin. Wannan abu ne wanda yake ma'adud, yana da haddi muhaddad ne, an masa iyakan da ba a son mutum ya yi ƙari. Misali yanzu abin da ya shafi salati wa manzon Allah sallama, wannan mutum ya ga dama zai iya yi kullum, ka yi 100, ka yi 1000, ka yi har ka yi ka gaji, iya adadin yanda ka yi, bara a tambaye ka annabi ya yi ba ko annabi ba. Wannan adadin ba za a tambaye ka ba. Shin asalinsa na addini? Tambayan abin da ake shine abin da kai nan na da asali a addini? Shi tambayan kansa ma, tambayan wai annabi ya yi ko annabi ba, kuskure ne da rashin sanin addini. Abin da mutum ya kamata ya tambaya shine, shin asalin abin nan da kake yi yana nan a cikin addinin annabi Muhammad sallama, yana da asali? Domin hadisin da manzo Allah ya zo, manzo Allah sallama ba cewa kawai wanda yayi abin da ni ban yi ba, ba da haka annabi sallallahu ya faɗa ba. A'a, sai annabi yake cewa man ahdatha fi amrina haza ma laysa minhu, wanda ya kirkiri wani abu a cikin addinin wannan amma abin da baya daga cikin addinin. Manzo Allah bai ce amma abin da ni ban ba, a'a, abin da bayi daga cikin addini. A nan malamai sai suka bincika, yanzu mutum ne sai je yi umra, ya sake zuwa umra, sai umra so 10. Sai ka tambaye shi, shin annabi Muhammad ya yi umra so 10? Manzo Allah bai umra so 10 ba, fa'alan annabi bai yi ba. Amma kuma yana da ladan yin wannan umran duk da manzo Allah sallama bai yi ba. Me yasa? Abin da yake yi huwa minhu, na daga cikin addinin musulunci, huwa minhu. Mutum ne yanzu sai ya tashi yayi tabarru, yayi kyauta, misali ya ba da wani kyautan wani abu wanda a zamanin ma'aiki babu. Misali yanzu kyautan naira, kyautan dala, kyautan pounds, kyautan wani abu makamancin wayannan, a zamanin manzo Allah babu ma nairan, balle dalan, balle pounds, balle kaza, zinariya da azurfa ne. To sai ka tashi ka ce kana son sai zinare da azurfa da ka yi saboda shi annabi yayi. A wannan akwai abubuwan da yana zuwa kawai idan alkhairi ne, musulunci ya buɗe ƙofa kawai, ya ce ku je ku yi duk abin aikin alkhairi, Allah yana son shi kawai, waf'alul khaira la'allakum tuflihun.
Waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Gaskiya ne.
Haya ne, nassi ne wannan, kaga abu ne wanda an ba da dama, mutaha wanda ta da faɗi ne, ta da faɗi. To illar da yake faruwa shine akwai wanda suna tahjirin abu wasu. Musulunci ya ba da abu mai faɗin gaske, sai ka ce dole sai abin da manzon Allah ya yi. Na taɓa faɗa ma wani, na ce duk wanda ya tsaya cewa sam sai abin da annabi ya yi, Komi sai annabi yayi, to fa akwai matsala. Shi a tsarin rayuwa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a nassin Alqur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
Na'am.
Allah sai ya ce kai ayi koyi da annabi. Allah bai cire komai ba, bai cire wani abu ba daga ciki, komi ayi koyi da manzon Allah. Wannan yana cewa mutum ko cin abinci ko sa riga ko menene sai ka irin na manzon Allah sallama, ya zama kayi daidai da yadda musulunci yake so. To amma yanzu idan muka tsaya muka duba, shin garin da ma kake rayuwa garin da annabi yake ne? Yanzu in har irin wannan tambayan ne, yanzu ni ina nan garin Bauchi, kai kana nan America, wannan na kaza, to sai a tambaye ka shin ma garin da kake garin a nan garin annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu?
Na'am. Eh. Na'am.
Na farko kenan.
Ah,
Amma kuma manzo Allah sallama Allah ya ce fafirru ila Allah, a gudu a je wajen Ubangiji. An san babu yanda za a je wajen Ubangiji nan sai wajen Allah. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. To kai yanzu misali ka tsaya inda kake na farko daga ƙaryar sunnan, a nan sai wani ya ce maka a'a, ai abin da ake nufi akwai bid'a diniya, akwai bid'a wanda yake shi kuma wannan duniyawiyya ce.
Duniyawiyya.
Abin da ya shafi rayuwa zaka iya tsara wa kanka ba tsarin manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ya shafi kuma addini wannan dole sai dai ka bi annabi. To ya kamata wanda ya zo da wannan fikiran shi ma ya ba mu hadisi. Kai ka karanto daga manzon Allah kullu bid'atin dalala, duk abin da yake bid'a ce bata ce.
Mm.
Me bid'an nan kuma sai aka ce al'amrul muhdath, duk abin da aka kirkira, duk fararren al'amari. To sai kuma kai yanzu ka zo kana yin gyara wa maganar manzo Allah da aka yi kuskure ma. Akwai duniyawiyya, akwai diniya, a ina annabi ya faɗa? Kullu aka ce, kullu aka ce, annabi ya ce kullu. To a nan abin da za mu duba sarki shine kamar bayanin da Shawal Fati bayani a game da abin da ya shafi a maganar malamai na usul da suke cewa la mushahata fil istilah, ba istilahin da ka ba wa kanka ba, a'a me aikin da ke ƙarƙashin abin, menene aikin da ke ƙarƙashin abin.
Na'am Sheikh.
To shine yanzu misali mu yanzu idan an yi maganar cewa shin komai sai abin da annabi yayi, to a addinin sai in ka fara ka maka bigun misali. Na farko mu muna maganar mazhaba na al-Imam Malik ibn Anas, mu mazhaba muke, kuma shi ma yana kirkirar mazhaba, yana yin mazhaban Ibn Taymiyyah al-Harrani. Wannan mazhaban Ibn Taymiyyah da kake yin annabi yayi, manzo Allah bai ba.
To.
Abin da yasa na ɗauko ɗan bayani ɗan kaɗan kenan daidai da hankalin wanda suke magana game da ta'arifin salafiyya. Idan ka zo maganar farko da za su fara maka su ma za su ɗauko menene ma'anar Tijjaniya. Idan suka zo sai su ce maka Tijjaniya ana nufin almajirin Shehu Tijjani, manzon Allah ai bai zama almajirin Shehu Tijjani ba, wannan fikira suke kawo. To idan ka ɗauko ita salafiyyar, shin manzon Allah ya taɓa yin salafiyya? Annabi bai ba. Manzon Allah ya taɓa yin wahabiyya? Annabi bai ba. Izala fa?
Bai ba.
Annabi bai ba. Ha, to kai ƙungiya, kai dan ƙungiya ne.
Yar 90s.
Yawa, yar menene sunan su, ga sunan da kin dewa, annabi bai ba. To tunda kai dan ƙungiya ne, manzon Allah bai ba, to idan ya ga dama zai iya ce maka ni Ahlus sunna ne, to na fahimta, zai ce ni Ahlus sunna ne, Ahlus sunna nake. To ita kanta Ahlus sunnan kawo mana yanda manzo Allah ya ce shi Ahlus sunna ne.
Mm.
Ita kanta Ahlus sunnan kawo wajen da annabi ya ce ni Ahlus sunna ne.
A ingantaccen hadisi.
A ingantaccen hadisi, a to ko da ifin ma babu hadisin da manzo Allah ya ce ana min Ahlus sunna.
Mm.
Da ifin hadisin ma bibiyan maganan Ahlus sunna kanta, ita kanta maganan Ahlus sunna wal jama'a din.
Gaskiya ne. Babu.
Wannan maganan sukan fake ne da maganan Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, wanda ita ma ruwayan bata inganta ba. Ita kanta Ahlus sunna din bata inganta ba, me kaca-kacan hadisi ne, ba su samu hadisi daga manzon Allah da sunan cewa Ahlus sunna wal jama'a din ba, ba a samu ba.
Ba a mu rauni, mummunan rauni.
To abin tambaya a nan, wannan suna kenan fa da ya shafi addini, suna din kenan. To a aikace din idan ka koma aiki din kansa wanda annabi bai yi ba ga sunan a musulunci, kuma in baka yi amfani da su ba kai wasa ma zaka radda. Yanzu Qur'ani, rubutaccen Alqur'ani, yanzu in ɗauko rubutaccen Qur'ani rubutacce kurkurun a ajiye, manzo Allah yayi? Annabi bai yi ba. Me wasali da ɗigo da yaya, annabi yayi, manzo Allah bai yi ba. Bid'a ce, kirkirarren abu ne, manzo Allah bai yi ba. Amma yana daga cikin masu kyau ka hau jirgi ka tafi aikin haji. Shi Allah cewa yayi wa ala kulli wa azzim fi nas bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tuna min kulli fajjin amikin. Allah sai ya ce wa ala kulli damirin. Malamai a fahimtan fassara na asali, fahimtan da dai in sabon fahimta, abdamir ana nufin raƙumi ne.
Masha.
To yaushe ka samo jirgi ka hau ka je ka aikin haji?
Masha.
Kai ma dan bid'a ne. Allah sauke.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am.
Allah. Jama'a, Sheikh Abdul Fatah zai ci gaba da wannan domin ɗazu yayi zafi akan karatun, lokaci ya tsayar da shi. To bismillah Sheikh.
To abinda alhamdulillah jawaban Shehu Muhammad Nasir sun ƙara min ƙaifi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda muna ta faɗa yanzu duk wannan shimfiɗa muke, duk fa ba mu shiga ta'arifin ma meye salafiya da salafiyanci ba tukunna. Za mu yi shi ne ta'arifin a ilmance.
Na'am.
Za mu yi shi ne da maganganun malamai daga ciki har da malamansu. To amma abin da muke so su kwantar da hankalinsu, abin da muke so mu fara korewa, mu kore batun lamu shahata filistilahi, domin cewan idan baka yadda da haka ba, to zaka ga abubuwa da dama za su ruguje maka. Zaka ga abubuwa da dama za su ruguje maka, domin in ka ce Tijjaniya a zamanin Annabi ba wani abu sunansa Tijjaniya, to za a yi ta lissafo maka abubuwa da dama wanda a addini yanzu mutum yana zuwa, misali kaddara wannan kujeran musabaka ce, na zauna a kanta, za a ce min da wani karatu za ka yi, zan ce da Warshu ko da Hafsu ko da Kalun. Duk ba wai Annabi bai sani ba, duk cikin sabon Annabi babu mai suna Warshu, babu mai suna Hafsu, babu mai suna Kalun. Akwai? Babu.
Babu.
To kai a ina ka samu? Annabi bai san Warshu ba, bai san Hafsu ba, amma sunan kira'ar Qur'anin ka Warshu Hafsu kake yi. Ka ji ɗaya abinda in an zo batun mazhaba za a zo a ce maka ai mazhabobin nan muna da Hanafiya, muna da Malikiya. Hanafiya nisba zuwa ga Imamu Maliku, Malikiya, Hanafiya nisba zuwa ga Abu Hanifa, Malikiya nisba zuwa ga Imamu Malik, Shafi'iyya nisba an dangana ta wa Imamu Shafi'i, Hanbaliya an danganta ta wa Imam Ahmad bin Hanbal. Waɗannan duka gasa an danganta wa wani, an danganta wa wani, an danganta wa wani. A zamanin manzo Allah akwai waɗannan abubuwan? Babu. Amma wani musulmi ne ya isa ya fito ya ce yau ba su da kyau? Zahiriya an danganta ta wa wani. Duk zaka samu irin waɗannan suna nan. Sannan a sako kansu su kansu Taimiyya, Taimiyanci a zamanin manzo Allah akwai Ibnu Taymiyya ne? Wahabiyya, dan Abdul Wahabi, a zamanin Annabi akwai shi? Babu shi. Salafiya a zamanin manzo Allah akwai wani abu sunansa salaf? Albani yayi ta kokuwa kamar yadda za mu zo mu karanta. Salafiya ba tana nufin nisba zuwa ga shakhsiyya ba, tana nufin nisba zuwa ga aqida, zuwa ga kaza. Eh, ita kanta nisba zuwa ga aqidar. Zaka ga waye san wannan. Sannan kuma kamar yadda zaka zo ka ce Abul Fati Sani At-Tijjani, Batijjani, kaga na danganta kai na shi Tijjani.
Na'am.
Zaka zo ka ce Sarki Zaki At-Tijjani, Shehu Muhammadu Nasiru Tijjani. Haka zaka zo kai ma sunana Abu Wana As-Salafi, ba Salafi, kai ma waye danganta kanka?
Gaskiya fatan ƙara wannan kan sunana Sarki Zaki MKK At-Tijjani. Na gode.
At-Tijjani, that's very good. Yana da kyau. Ka gane, zaka zo ka ga an zo an ce maka kai ma ka zo ka ce As-Salafi, sunana As-Salafi. A zamanin Annabi waye wani sahabi ne kira kansa As-Salafi? A ina manzo Allah ya kira alan nabiyyu as-Salafi? A ina manzo Allah ya taɓa faɗan haka? Ya rajul ittaqillah. Da haka da Allah irin waɗannan afkar din muke so, saboda me abin zaka ga wani sa'in yana zuwa da fiska biyu ne. In ma ya zamanto da san zuciya ƙarara, mutum yana faɗan san zuciya ne, ya riga ya sa abin da yake faɗa ƙarya ne, duk irin wannan kokowar da suke yi. In ma kuma ya zamana a in ba son zuciya ba, jahilci. Sai yasa zaka ga shi kansa ta'arifin salaf malamai sai da suka samu idrabi gurin, ba a yi ittifaki kan me ta'arifin salaf ba. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da salaf ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Kana ƙetare wanda ba sahabi ba, sunan shi ba salaf ba. Ka ji ra'ayi na ɗaya. Wasu suka zo suka ce a'a, ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'ansa, aka ce waɗannan su ake nufi da salaf. Wasu suka zo suka ce a'a, ana nufin salaf Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da tabi'ai, da wanda ya tafi akan gwadaban Annabi da sahabbai da tabi'ai, shi ma za a iya kiransa salaf. Don haka yanzu malamai na da suka gabata, wanda kwanan nan mun rayu da su, ko da sun rasu sunansu salaf, kai ko suna rayu sunansu salaf ɗina. Ni ma yanzu salaf ne na waɗanda za su biyo bayana. Wannan daga ciki duk malamai sun yi bayani akan wannan, kuma bima fihim Ibnu Taymiyya. Dan shi Ibnu Taymiyya a ta'arifinsa, abin da ta'arifin yake nunawa talmihan, yana nuna cewa salaf, in an ce salafiyanci, shine abin da tafiya akan gwadaban da manzon Allah da sahabbansa da tabi'ai suka rayu. Kai ma in kana rayuwa a kai, ko da ka zo khalaf, amma za a ce kana kan turban salaf, kai ma ka zama salaf. To zaka ga sunan shi kansa ba a samu wato ijima'i akan haƙiƙanin cewa.